Bismillahirrahmanirrahim. Mai gado kashi na 36. Wata ƙatuwar ajiyar zuciya Bilkis ta sauke a daidai sanda ta farfaɗo ta ce, Allahu Akbar. Sannan ta farta kalmar ƙul huwallahu ahad. Da sauri ta miƙe tana ƙarewa Joseph kallo tare da saka hannunta ta fara kare ƙirjinta, wanda azabar da Daɗi ya gana mata yasa ta yage. Hannu Joseph ya kai zai taɓa ta, ta yi saurin buge hannunsa ta ce, Kar ka so mu taɓa ni, wallahi ka taɓa ni, Allah ne kawai zai yi mana sakayya da kai. Wai ana so dole ne? Na ce ba na son ka, ba na ƙaunar ka, wai dole ne? Rarraba ido kawai Joseph yake yana nanata kalmar "Oh God, oh God." Ya ma kasa cewa komai sai "Oh God" da yake ta nanatawa. Ba dai Bilkisu ta dawo hayyacinta ba. Dama duk wani soyayya da ƙaunar da take bashi ba yin kanta ba ne ba. Sai ya sa hannunsa akan goshinsa tare da yarfar da hannun ya ce, "Oh shit." Kallon yaranta Bilkisu take yi tana mamaki inda ta taɓa ganin su. A ranta ta ce, kamar na san su. Sai kuma ta fara shafa fuskar Emanuela da tana kama da ita. Ganin tunanin ba zai kai ta ba yasa ta saurin miƙewa a zabare. Duk da jin da fuskarta da goshinta wanda ya kumbura yi sintim. Bata damu ba, ta yi set ɗinsu tana cewa, wallahi baka isa ba, na rantse da girman Allah sai ka sake ni na tafi gida. Mamana da abbana, Yakumbo, Alhaji Ƙarami, kai da kowa na ma suna can suna jira na. Me yasa na zauna ban tafi ba bayan duk azabar da wannan mushrikin uban naka ya gana min? A tsaye ta tarar da Joseph wanda yake ta Safa da Marwa a ɗakin nasu. Kwata kansa bata bi ba, ta fara kiciniya ɗaukan kayanta tana loda a akwati. Cikin firgici yake kallon ta ya ce, "Rose, what happened and where are you going?" Kamar za ta kife su da mari, a birkice ta ce, "Gidan ubanka zani, wallahi sai ka sake ni ko da zan rasa raina, shegu tsinannu." Kanta Joseph ya nufa tare da ɗaga hannu zai kwaɗa mata mari. Amma cikin rashin sa'a sai ta yi saurin riƙe hannunsa a zafafe. Ta ɗaga nata hannun ta kifa masa mari tana huci, saboda yadda zuciyarta take mata farfasa. Cikin mamaki yake kallonta, Joseph ya ce, "Rose, ni kika mara?" Cikin kaushin murya ta ce, "Zan maka abin da ya fi mari muddin baka rabu da ni ba, dole ne? Wai ana aure dole ne?" Sannan ta juya ta ci gaba da haɗa kayanta. Akwatin ya riƙe yana jin kamar ya fashe da kuka saboda yanayin damuwa da ke cizon zuciyarsa. Fuskewa ta zo za ta yi saurin rungume ta a cikin jikinsa. Ji ta yi kamar ya zuba mata wuta, da aka ta yi saurin fara dukansa. Tana fashewa da kuka mai ƙona zuciya. Shi ma kukan ya fara yana cewa, "Idan kika tafi da waye zaki bar ni Rose? Kuma ina zaki tafi ki bar yaranki? Idan kika bar nan ba za ki rayuwa mai daɗi ba." Da ƙyar ta bincike jikinta daga nashi ta ce, "Kar ka ƙara ce min Rose, saboda ba sunana ba ne ba, sunana Bilkisu. Ko ba a faɗa maka ba lokacin da aka ƙaƙaba min auren dolenka, kuma ni ba ni da wasu 'ya'yan don haka ka." Maganar ta ce ta maƙale tunawa da Emanuela mai kama da ita. Da sauri ta saki akwatin hannunta tare da dafe kanta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ke faruwa da ni ne? Menene ya same ni ne? Wani hali na faɗa bayan zuwa na nan?" Duk bata damu bata da mai bata amsa, dan shi Joseph da ya ga ta yi wannan abin ji yake ta saduda, shi yasa kawai ya buɗe ƙofa ya bar ta a ɗaki ita kaɗai domin ta yi tunani. Shi yasa ta zame a kan gado tana fashewa da kuka tare da zurfafawa nauyin tunani. A haukace Dad ya shiga wajen boka domin ya sanar da shi bala'in da ya kutso musu. Amma ga mamakinsa sai ga boka yana dariya tare da nuna Dad sama da ƙasa. Cikin jin haushi Dad ya ƙarasa wajen boka yana cewa, "Me ke faruwa? Me na rasa kuma me zai faru?" Dariya boka ya ci gaba da yi wanda ya hassala Daɗi. Ya yi azamar naushe bakin boka. Take kuwa ruɓaɓɓun haƙoransa suka fara girgiɗi bayan jini ya wanke masa bakin. Jinin ya dangwalo tare da siɗe hannun ya ce, "Tabbas sai jininka ya zuba mai tsananin yawa kamar yadda ka zubar min da nawa." Sai kuma ya haɗe rai ya ce, "Komai ya ƙare maka, baka da sauran amfani, banda ka zauna jiran tsammani, ɗaukaka, arziki, dukiya, shahara, suna, siyasar kama." Sai ya kuma sheƙewa da dariya ya ce, "Komai ya ƙare idan ka rasa Rose. Rose ce komai naka, muddin kana son waɗannan abubuwa su zauna, to sai ka dakatar da ita daga tafiyar da za ta yi, kuma dole ka yi mu'amala da ita ko da fyaɗe ne sai ka yi mata, sannan za ta zauna. Idan kuwa hakan bai samu ba, to tabbas ka gama rayuwarka." Ha ha ha. Boka ya kuma ƙyalƙyalewa da wata mahaukaciyar dariya. Tunda boka ya fara magana, zufa take keto wa Daɗi, wanda yake jin kamar ma ƙafafuwansa ba za su ɗauke shi ba. Ganin zai faɗi ya sa bai ƙasa a gwiwa ba ya saurin durƙushewa a wajen, yana tsiyayar da gumi. Sandan da ke hannun boka, bokan ya ɗaga ya kwaɗa wa Daɗi a baya. Nan da nan sai gashi ya miƙe tare da zurawa da gudu ya bar wajen bokan.
Kankace ido, boka yayi yana ta saso irin ibtila'in da masifa ta musamman da Daddy zai shiga da iyalinsa idan har ya bar Bilkisu ta kubuce musu. Don madubin tsafinsa ya nuna masa hakan. A can wajen Bilkisu kuwa kuka take hadda neman shiɗewa, kuma numfashinta na wani fuska, saboda tunanin rayuwar da ta yi ta baya a hannun su Joseph. Ya aka yi haka? Saboda me ta biye musu har ta aikata shirka da tunaninta, ta bijirewa iyayenta da danginta saboda su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina za ta kai wannan kayan zunubin? Ga mamanta ta rasu da fushinta. Da ƙarfi ta ƙwalla ihu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, na shiga uku na lalace. Wayyo Allah mamana, wayyo mama na shiga uku, Allah ka kawo min agaji mamana." Tana wannan ihun ta ji ana buga mata ƙofar ɗakin. Da sauri ta tashi ta zara akwatinta ta yo bakin ƙofar ta buɗe. Tana buɗewa ta ga Daddy ya haɗa wani uban gumi. Ga idanuwansa sun yi jajir kamar gauta, yana jifanta da wani mugun kallon. Kashe ki na zo yi. Tun kan ta yi wani yunƙuri Daddy ya shigo tare da hankaɗa ta kan gadon ɗakin. Ya fara kicin ya ɗaga zanin da ke jikinta yana kai mata sumba a bakinta tare da wuyanta. Wata irin kiɗimewa Bilkisu ce tana ihu tare da dukan Daddy domin ceton kanta. Daddy ya haukace ya kiɗime, hakanan baya ji baya gani. Kawai abin da ya zo yi, wato yau Bilkisu fyaɗe, shi yake ƙoƙarin aiwatarwa. Don Bilkisu na dukansa da yaƙushinsa har ƙarfinta ya ƙare. Sai irin kukan azaba da take saki saɗara saɗara. Kamar da mikiya Joseph da ke ɗakin karatu na cikin gidan ya zauna. Ya buga uban tagumi tare da rufe idanuwansa yana tunani. Ya ji kukan Bilkisu da ihunta tana cewa a taimaka mata. Da gudu ya tashi ya yi nasu side ɗin. Abin baƙin ciki yana zuwa ya ga Daddy saman Bilkisu yana neman keta mata haddi. Wani kukan kura Joseph ya yi ya dira akan gadon ya damƙi wuyan Daddy. Yana gurnanin baƙin cikin ganinsa saman matarsa. Kamar dutse haka Daddy ya koma don ko gezo bai yi ba. Ya shaƙe shin da Joseph ya yi kawai burin sai samun Bilkisu komai nasa ya dakata daga wargajewa. Gani ya ƙi ko motsi sai aikin ƙoƙarin raba Bilkisu da suturar jikinta da yake ya sa a zuciya ya tashi wajen Daddyn. Duba-duba ya fara ta inda zai ga bindigar Daddy. Don kawai zuciyarsa ta ayyana masa ya harbe shi ko ya samu salamar rayuwa daga takurar Daddyn. Yana ganin ta kuwa bai yi wata wata ba, ya zare ta ya sheƙo da gudu ya yi ɗakin Bilkisun. A lokacin har Daddy ya yi nasarar yaye zanin jikinta, sama yana jan wandonta zai cizge shi. Da sauri Joseph ya harba Daddy bindigar a ƙafa, wadda ya nasarar dakatar da Daddy ya tsaya cak daga abin da yake yi. Juyawa ya cikin azabar raɗaɗin da ƙafar tasa ta ɗauka ya kallo Joseph, sannan ya kalli hannunsa ya tabbatar da cewa harbin sa da bindigar sa. Ai sai kawai Daddy ya fashe da wani kukan azaba mai haɗe da ihu. Yana riƙe da ƙafarsa wacce ke tsiyayar da jini kamar an buɗe famfo, don hawan tsiri yake yi. Joseph bai damu da abin da ya samu Daddyn ba, kawai sai ya sauri nufar Bilkisu yana hawaye yana ce mata, bata ji ciwo ba? Ita Bilkisu ba ta abin da Daddy ya niyyar yi mata take ba. Burinta kawai ta samu hanyar da za ta fita daga wannan baƙiƙirin ɗin gidan. Shi yasa Joseph na matsota ta yi saurin hankaɗe shi tare da zaro kwalbar turare. Ta buga masa a kansa sai da ta tarwatse. Take kuwa ya zube a wajen saboda jinin da ke ɗibarsa. Yana kallo ta ja akwatinta ta fita da gudu tana ƙwalawa Emmanuel da Rida kira. Ba sa wajen domin kuwa suna gadin suna ƴar tsere da Blessing. Hakan ya sa ba masu san abin da ke faruwa a cikin gidan ba. Amma Blessing ta ji harbi. Ba wani abin tashin hankali ba ne domin ta ji harbi a gidan. Saboda kusan kullum Daddy sai ya buga bindiga ya fi so 20 a cikin gidan. Shi sa ta ci gaba da sabgarta ba tare da ta ji komai ba. Ganin bata gansu ba ya sa Bilkisu ta fara zagaye gidan tana ƙwala musu kira har suka jiyo ta. Suka taho da gudu gurinta. Tana ganin su ta yi saurin kunce zaninta ta zari Emmanuel ta goya a bayanta. Sannan ta ja hannun Rida da kuma Emmanuel ta ce musu, "Nan gidan wuta ne, Daddy zai kashe mu baki ɗaya, ku zo mu gudu daga nan gidan." Sannan ta fara jan su tana gudu. Tsayawa ta yi cak a lokacin da ta ji Rida ya tsaya yana kallon ta da mamaki yana cewa, "Idan mun bar nan ina za mu je mom? Ni ba zan tafi ba, ina son zama wajen Daddy da Aunty Blessing." Kai Bilkisu ta jijjiga hankalinta na tashi don ba za ta iya barin wani jininta a cikin gidan nan ba. Ta tafi ba tare da shi ba ta ce, "Ka yi haƙuri mu tafi Rida, da akwai wata rayuwa mai daɗi wacce tafi wannan inda za mu je, da Allah ka zo mu tafi." Ɗayan hannun nasa ya saka ya cire hannunta daga nashi ya girgiza kai ya ce, "Ba zan bi ki ba mom, ki tafi kawai, ki tafi tunda ba za ki iya sai ki rufe a kanmu ba, ki tafi kawai." Wani kukan tashin hankalin ta saka ta ce, "Please Rida, ka zo mu je." Gewaye ta ran shi na ɓaci ya fara ƙwalawa Aunty Blessing kira da ƙarfi. Da sauran Bilkisu ta jira akwatinta tana ƙara yawan gudunta.
Don yau ko mutuwa ce za ta zo, tana da yaƙinin za ta jira ta ta bar gidan sannan ta ɗauke ta. Tana gab da ƙarasawa wajen gate Blessing ta fito hankalinta a bala'in tashe. Ga Rida a kusa da ita yana ta shekar kukan baƙin cikin tafiyan mom ɗin shi ta bar shi ta bar shi. Ganin Bilkisu na gab da fita ya sa Blessing ta ƙwala wasu garada kira tana su zo su taimaka. Bilkisu za ta gudu. Sai a sannan Bilkisu ta tuno da mutanen da ke bawa gidan tsaro birjik. Suna nan kullum kuma aikinsu ɗaya ne, zirga-zirga a farfajiyar gidan. Amma yau abin al'ajabi babu kowa a wajen. Hatta mai gadi kuwa. Ganin sun fara fitowa daga inda suke zaune za su tunkaro Blessing. Ya sa Bilkisu ta yi saurin wular da akwatin tata ta sungumi Emanuela. Ta yi saurin zare makullin gate ɗin ta fice. Da yake ƙofar fita daga gate ɗin ma a buɗe ta ganta, kawai sai ta fita. Ta banko ƙofar tare da bama nata makullin ta waje. Sai a sannan ma'aikatan gidan suka lura da abin da ke faruwa, tare da bazama suka fara jijjiga ƙofar gate ɗin kamar za su ɓalle ta domin ta buɗu, ba sun ta saka makulli a jiki ba. Dabarar buɗe babban gate ce ta zo musu, sai kawai suka buɗe suna leƙawa domin su ga inda Bilkisu ta shiga. Ita ma daman Bilkisu tun dabarar laɓewa ta zo mata, don ta san sai sun biyo ta, shi yasa tana fita ta bi wani siririn lungu da ke bayan gidan ta shige wani kango, kuma su ma suka shiga wani ɗaki a cikin kangon suka buga a bayan wani himlin yashi da ke cikin ɗakin. Su kuma kawai sai suka koma suka ɗauko motoci suka fara share gudun neman Bilkisu. Da gudu Blessing ta yi cikin gidan, Rida na biye da ita. Alamun jinin da ta gani ne yasa ta yi saurin bin side ɗinsu. Bilkisu tare da bankaɗe ɗakin, tabbacin ta ga jinin ta nan yake fitowa. Zaro ido ta yi ganin Daddy ya shi a sume riƙe da ƙafa. Ga Joseph shi ma da ke kwance alamun ya suma. Jinin da ke tsiyaya a jikin Dad da kuma ta kuma kalla, aiko take ta ƙwala ihu. Ta bazama wajen ɗakin agajin gaggawa ta kunna fitilar danja. Aiko nan da nan ƙara ta karaɗe duka gidan da wi wi wi. Kankace me sai ga sauran ma'aikatan da ke ta aiki sun fara bulbulowa da gudu suna shiga gidan. Ganin halin da su Daddy suke ciki yasa wasu a cikinsu suka ɗauke su suka yi mota da su suka fita domin sada su da asibiti. Su kuwa sauran da ba su bi su ba, umarni Blessing ta ba su da cewa su yi maza su bazama su nemo wasu duk inda take, domin ta ɗebe yara ta gudu, kuma ita ce ta harbi Dad tare da bugawa Joseph kwalba a ka. A cikin kunnuwan Bilkisu motocin gidan suka yi ta sinfirincin wucewa kamar za su tashi sama. Jin sun gama wucewa ya sa Bilkisu ta salallaɓo suka fito daga wannan kangon. Suna fitowa ta riƙe hannun Emanuela suka fara share gudu. Maimakon su bi gaba sai suka dawo da baya. Burinta kawai ta ga ta wuce wannan nahiyar unguwar. Gudu suke yi sosai, ga ƙafafuwanta da na Emma sun gaji. Da haka ya sa Emma ta fara kuka alamun ta gaji tana daƙirewa waje ɗaya. Rashin sanin abin yi ya sa ta yi saurin ɗaukar Emma, ga kuma Emanuwa da ke goye a bayanta, wanda jikinta ma daga ita sai onda, Allah ya suma doguwa ce har ƙasa. Gudun ta ci gaba da yi har ta isa titi, sannan ta yi saurin samun abin hawa ta ɗani tana haki. Kwatancen inda zai kai ta yi masa, ba wani wajen zai kai ta ba illa gidan wannan tsohuwa almajirar, domin nan ne kaɗai za ta je ta tsira kafin gobe da safe ta samu su tafi Kano. Mai mota na sauke ta ta niyyar fita ba tare da ta bashi kuɗin mota ba. Riƙe rigar ta ya ce, "Where is my money?" Zazzare ido Bilkisu ta yi domin sai a lokacin ta manta da ta bar wayarta da komai nata a cikin gidan Daddy. Haƙuri ta soma bashi tana cewa bata san bata ɗauko ba, da Allah ya rufa mata asiri. Fuska ya haɗe, ka san abinka ga yare masu masifar son kuɗi. Da Bilkisu ta ga yana son ɓata mata lokaci har asirin ta ya tonu, kawai sai ta zare wani zoben gwal da ke hannunta ta miƙa masa ta ce, "Wannan ya yi yawa a kuɗin motarka, har wannan motar taka zai iya saya. Har kuma kuɗin su ragu. Da Allah ka karɓa ka tafi, ina sauri ne." Ɗan tunani ya tafi sai kawai ya karɓe zoben tare da jan motar sai ya tafi abinsa. Ita kuma da sauri ta shige layin gidan tsohuwar tana rarraba idanuwa tare da sauke fuska ƙasa-ƙasa. Suna taka ƙofar gidan, ta ji wani sanyi ya ziyarci zuciyarta. Take ko ta saki murmushin da ta daɗe bata yi sa ba. Ko da suka shiga cikin gidan tsohuwar bata nan kuma ba komai a ɗakin. Sai wani dutse mai ɗan faɗi da bata taɓa ganin sa ba ma sai yau. Bata damu ba, kawai sai ta sauke Ema tare da kunce Emanuwa. Ta zauna da su, ita ma ta zauna kan ƙasar da ke ɗakin. Sun daɗe a haka har dare ya tsala, tun tana jin kanta na jujjuyawa. Yana sara mata kamar zai rabe gida biyu. Har ta fara jin ashe ba ciwon kai ba ne, ciwon ƙwaƙwalwa ne ya same ta. Kallon su Ema take wanda suke haɗa uban gumi saboda zafi, domin ko wani halallen bacci ne ya ɗauke su. Tabbas yanzu Bilkisu take gaskata wannan maganar da ake cewa ana kwana ba a yi bacci ba. To ita ma yau haka ta kwana ba ta rintsa ba.
Don ko gyangyaɗi idanuwanta ba su gani ba. Kuma tun tana suka ganin tsohuwar ta dawo, gashi har an fara kiraye-kirayen sallar asubahi amma bata dawo ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.